Dakataccen gwamnan jihar Rivers, Siminalayi Fubara, ya roƙi al'ummar jihar da su zauna lafiya, su kwantar da hankalinsu. Ya ce za su bi duk hanyar da ta kamata domin ganin ɗorewar dimokuraɗiyya a jihar. Shugaban ƙasa Ahmad Bola Tinubu ne ya dakatar da gwamnan domin samun daidaito a rikicin da ake yi a ta Rivers. Sai dai al'umma da dama suna ganin wannan mataki na shugaban ƙasa Ahmad Bola Tinubu a matsayin siyasa ne kawai tsantsa. Ana ganin cewa ya ɗaure wa yaransa Wike gindi ne domin rigima da Fubara. Tun bayan kammala zaɓen na jihar Rivers ne dai aka dinga samun dambarwa tsakanin gwamnan Fubara da kuma Wike, wanda yake a matsayin tsohon mai gidansa. Wanda ake ganin wannan ta faru ne sakamakon gahanci da kudunne da gwamnan yake ganin tsohon gwamnan na jihar Rivers Wike yana yi masa a harkokin mulkinsa a jihar. Bar wadda ta ci gaba har zuwa wannan lokaci. Ranar Talata nan shugaban ƙasa Ahmad Bola Tinubu ya ayyana jihar ta Rivers a matsayin jihar ta emergency, wato state of emergency kenan, ya kuma tura musu sabon gwamna soja.